Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin kishiya, babi na 37. Haka ne wallahi, insha Allah to gobe sai a yi miki rijista ta layin MTN da na Airtel. Suka ƙara hirarrakinsu har barci ya ɗauke Baraka. Ita kuwa Rabi, duk gajiyar da ta yi da yadda take jin bacci amma ta nemi baccin ta rasa. Juyi kawai take yi, tana mamaki wai yau ita ce take kwana a ɗakin da ba gidan Usman ba. Tunda ta yi aure za ta iya ƙirga sau nawa ta kwana ba a gidan ba. Ko taron me ake a gidansu ba ya barin ta kwana. Haihuwar Baba ƙarami ne kawai ta je wankan gida, shi ma kuma da ya dinga zarya a kwana 30 baffanta ya ce ta shirya a mayar da ita. Daga baya ma kuma sai ta saba ko bikin wa ake yi a gidansu ba ta ma shirin kwana, tunda zai bar ta har sai wajen 10n dare ya je ya ɗauko ta, da safe kuma in zai tafi kasuwa ya kai ta. Don haka ma sai ta daina tambayar kwana gaba ɗaya. Amma yau ga ta nan a gidan 'yar uwarta tana shirin kwana ba iyaka. Sai can wajen 3n dare bacci ya kwashe ta. Ko minti 30 ba ta yi ba, Baraka ta tashe ta don su yi sahur. Gari yana wayewa kuma kafin Baraka ta tafi aiki, sai da ta tabbatar an yi wa Rabi rijista ɗin SIM card guda biyu. Ta kunna wayar ta ce, "Na dinga jin ki ni kaɗai in kina buƙatar wani abu. Ba ma daɗewa zan yi a ofis ɗin ba, idan na dawo za mu je mu kai ɗinki mu ɗan yi shopping." Suka yi sallama ta tafi aiki. Tana wajen aiki aka kirawo ta ana tambayar ta Rabi, ta ce ba ta zo ba. Ko da ta dawo aiki a falo ta samu Rabi tana kallon fim ɗin Hausa. Bayan ta yi mata sannu ta ce, "An fara cigiyar ki fa, babu wanda bai kirawo ni ba yau ɗin nan wai ko nan kika taho. Ƙyale su kawai ki ce ba ki san inda nake ba. Haka na gaya musu gobe da safe ma Kanon zan je kafin wani ya biyo ki nan, ni ma na je jaje." Suka ƙyalƙyale da dariya. Rabi ta ce kin yi min daidai wallahi. Gari na wayewa kuwa Barakan ta taho Kano suka haɗu aka yi ta jaje. Bayan ta dawo sun zauna suna shan ruwa ta dubi Rabi ta ce, "Bibi ba za a gaya wa Baba ƙarami inda kike ba kuwa? Ba ki ga fa yadda aka shiga damuwa ba." Wallahi ni ma a cikin damuwar nake Baraka, amma ina so na huta na samu natsuwa zuciyata ta huce tukunna. Ko yau na koma haƙuri za a bashi ni ma a ce na je na ci gaba da haƙuri, kuma ba zai yiwu ba. Bari su ji jiki tukunna musamman ma shi da su Yaya Shafan. Su ma yaran yanzu ba su ƙi su bani haƙuri su ce na koma ba. Ni ma ina son zama da su, amma dole sai ubansu ya gane muhimmancina tukunna, in ba haka ba kowa tashi ta fishe shi. Haka ne kada ki damu nan za mu yi zamanmu ina tare da ke har sai lokacin da kika shirya. Kafin kwana 2 suka je shopping duk wasu kaya da take buƙata suka siya, Baraka ta biya kuɗin. Underwear, takalma, mai da sauran kayan buƙata. Suna hanya a motar Baraka Rabi ta dube ta ta ce, "Kin kashe kuɗi da yawa fa in na ce a bar wani abun kuma sai ki ɗauko." Ta ɓata rai ta ce, "Don Allah ki daina wannan zancen Bibi. Kin san dai da ba ni da shi ba zan ɓoye miki ba. Don Allah ki daina wani damuwa kuɗina naki ne. Kin ci bulus kawai." Ta yi murmushi ta kalle ta ta ce, "To Allah ya ƙara arziki." Amin. Tabbas ƙaunarsu ita da Baraka daga Allah ne. Yanzu gani take duk duniya babu wanda yake fahimtar ta kamar Baraka. Ta yarda Yaya Shafa ma tana son ta. To amma da ita ce zama za ta yi ta ce sai ta koma. Amma Baraka ita ce wacce za ta ba ta dama har ta samu natsuwa kuma ba za ta yi ƙoƙarin canza mata ra'ayi ba. Ko da suna yara ma a gida baffansu yakan ce ai da Rabi da Baraka bakinsu ɗaya. In abin kirki ne su yi shi tare idan ma ɓarna ce su yi tare, babu mai kwaɓar wani. Kafin su ƙarasa gida Baraka ta sake dubanta ta ce, "Kin san jiya Abban su Ummi ma ya kirawo ni yana min jaje, ya gani Baba ya ɗora a Facebook suna cigiyarki, yana yi min jaje sosai." Ta yi dariya ta ce, "Ai kuwa in ya zo kya san yadda za ki yi ki ɓoye ni wallahi, don na san shi ma yana zuwa zai tona mana asiri, kin san maza duka bakinsu ɗaya." Rabu da shi ba zan bar shi ya zo ba, kawai dai zan tafi Abuja na bar ki ke kaɗai, yanzu yana Umra sai bayan sallah zai dawo. Ana gobe zai dawo zan tafi can mu haɗu. Da an kwana biyu sai na dawo tunda kin san shi tunda innar shi ta rasu baya son zuwa garin nan, tunda in ya zo ba barinsa ake ya huta ba. Haka ne kam to ai shi kenan.
Saura kwana 2 sallah suka shirya za su je salon, sai kuma Baraka ta sake tunani ta dubi Rabin ta ce, "Ina ga fa ba za ma mu fita ba, kin san su Baba duk sun baza hotunan ki a Facebook da Instagram suna cigiyar ki, za a iya samun wanda zai gane ki tunda yanzu kowa yana social media." Haka ne fa, to ke ki je kawai. A'a, ai kira zan yi a zo gida a yi mana kawai. Na dai san ba za su zo yau ba, maybe sai gobe. Nan suka zauna aka zo aka yi musu ƙunshi da gyaran gashi duk a gida. Ga ɗinkunansu na sallah wanda Baraka ta sa aka yi musu. Haka suka yi hidimar sallah. Idan aka yi baƙi dama Rabi tana ɗaki sai dai kawai su zauna da Baraka. Kusan in ban da 'yan cikin gidan ma babu wanda ya san da zuwan Rabin. Idan Baraka ta fita sai ita da masu aiki ko Zahra idan tana nan. Sai da aka gama hidimar sallah sun shiga ɗaki domin kwanciya bacci, bayan sun kashe fitilar sun kunna ƙarama Baraka ta ce, "Bibi, kwanaki muna maganar business da ke ba mu gama ba, ai yanzu ne ya kamata ki nemi abin yi. Business kike so na saye da sayarwa ko kuma na yin wani abu da kanki?" Ta tashi zaune ta ce, "Wallahi abin yana raina. Ina son saye da sayarwar amma to me zan sayar, kuma wa zan sayarwa? Wani lokacin kuma sai na ji ina son na wani da zan dinga yi da hannuna, ko babu komai ya ɗan ɗebe min kewa. Ga abubuwan siyarwa nan da yawa, kayan sawa, kayan kicin, kayan yara, zannuwan gado da sauransu. Sai kawai ki haɗa kina sayar da wani abun kuma ki koyi wata sana'ar." Ta ɗan yi jim ta ce, "To me zan koya Baraka? Ni dai ba na son ɗinki." To girki fa? Kin ga yanzu snacks yawanci duk siya ake. Kai gaskiya na girku haka ba zan yi wani abincin sayarwa ba. Kin ga ina son harkar ƙamshi, da zan samu a koya min turaren wuta sai na dinga yi kuma na haɗa na saro turarukan kanti da irin su abin sanya turare haka na dinga sayarwa duka. Ƙwarai kuwa idea ce mai kyau sosai, don kin ga yanzu ƙwarai mata sun gane wa turare. Saura masu sayan kuma. Ta bugi kafaɗarta ta ce, "Kada ki damu. Wannan duk koya ake yi kuma duk ga mu nan da ni da yaranki su Ummi da Yaya Shafa da nata 'yan matan duk tare za mu yi ta sayarwa ana haɗa miki kuɗin har ki kafu. In ta kama ma sai mu buɗe shago." Ta yi murmushin jin daɗi ta ce, "Kar ki zuga ni na shiga duniyar mafarki." Au, to zauna ki yi ta kallo kya ji ana yi. Suka ɗan yi jim sannan Barakan ta ce, "Gobe insha Allah zan sa a samo wacce za ta koya miki turare irin na 'yan Maiduguri masu kyau. Jibi zan tafi Abuja na yi sati kafin na dawo ma na san kun gama." Au jibi za ki tafi? Zakara ya ja kaza kenan. Ta yi dariya ta ce, "To ya za a yi? Amma a nan zan bar Zahra fa. Duk abin da ake buƙata akwai kuma akwai waya in akwai wani abu. Ga Yalwa nan duk abin da kike so a dafa ki gaya mata kawai." An gama Hajiya Baraka. Ta daki kafaɗarta ta ce, "Ke da ba Hajiyar ba." Suka kwanta suka yi baccinsu. Kwanan Baraka 2 da tafiya Abuja matar da suka yi za ta koya wa Rabi turare ta zo. Duk wani abin da ake buƙata na aiki da shi ta zo. Sai don haka nan da nan a kwana 2 ta koya wa Rabi haɗin turare kala-kala na wuta da humra. Duk wani bayani da take buƙata an yi mata, ta samu littafi a wajen Zahra duk ta rubuta. Da yake ita ta zo da kayan aikinta, sai da aka gama ta ɗibar musu kaɗan a 'yan robobi, ta tafi da saura. Ta ce su ajiye turarukan na wani lokaci kafin su yi amfani da su. Sannan kuma ta yi mata bayanin inda za ta samu duk wani kayan turare da take buƙata a kasuwar Kurmi ta Kano. Ta yi musu sallama ta tafi. Ita kuwa Baraka kafin ta dawo daga Abuja sai da ta nemar masu bayar da sarin kaya a Lagos, inda za ta saro wa Rabi zannuwan gado su kuma turaruka aka haɗa ta da wani Alhaji ɗan kasuwar Kurmi. Aka ce idan ta zo Kano ta neme shi za su samu duk wani turare da suke so. Ba ta dai yi boda ɗin kayan ba, amma ta yi magana da su ta ji farashinsu da sauran bayanai. Sai ta dawo sun ƙarƙare magana da Rabi sai a yi oda. Sai da ta kwana 7 sannan ta dawo Jigawa. A nan ta nuna wa Rabi hotunan da aka turo mata na turaruka da zannuwan gado. Tana ta dubawa tana murmushi Barakan ta ce, "Don ma yanzu babu wanda yake da lambar ki ai da tun yanzu za mu fara ɗorawa a status. Babu damuwa. Ai kwanan nan zan koma Kanon sai mu ga yadda za a yi." Suka yi jim sannan Rabin ta ce, "Yanzu Baraka kayan nan fa suna da tsada sosai. Ina ta saka ki kashe kuɗi, ki bari kawai idan na koma Kanon sai Ahmad da Baba Ƙarami su bani ko 200,000 ce, sai a yi oda ɗin. Allah abin da yawa." Sai da ta harare ta sannan ta ba ta amsa.
Kin san Allah za mu yi faɗa da ke. Wai shi kenan ba zan ba ki abu ba sai ki ce ya yi yawa. Gaskiya ba na so. Ta kama leɓenta alamun ta yi shiru. Ta bi ta da kallo tana mata murmushi kawai. Sai ta matso ta rungume ta. Suka ɗan ɗauki lokaci a haka sannan suka saki juna. Barakan ta ce, ki kawo list ɗin kayan turaren da Hajja ta baki next zuwa na Kano na siyo, tunda ta ce yana buƙatar a bashi lokaci ya tsumu kafin a fara sayarwa. In ya so in kika haɗa sai mu rufe shi har sai al'amura sun yi daidai, kafin nan ya tsumu. Haka za a yi. Baraka ta ɗauki wayarta ta ce wa Rabi, bari ki ga hoton yarana na wankan sallah, na samo a status ɗin Yaya Shafa. Ta buɗo hoton ta miƙa wa Rabi, ta karɓa tana dubawa tana murmushi ta ce, wannan ma ai a falon Yaya Shafan ne, ina jin yawon sallah suka je mata. Ta bi hoton da kallo na ɗan lokaci, a hankali murmushin da ke fuskarta ya gushe. Ta ɗago ta dubi Baraka wacce take bin ta da kallo, tana karanta fuskarta ta ce, kalli Auta yanda ya yi zuru-zuru. To ba dole ba ɗan marayan Allah, tunanin kin mutu ko kina raye ma kaɗai ya ishe shi. Ta sake mayar da kallonta kan hoton, idanuwanta suka fara cikowa da hawaye. Baraka ta ce, kalli Ahmad mana da Baba, su ma duk sai wuya siriri da ido ƙulu-ƙulu, ai duk suna cikin damuwa. Ta miƙa wa Baraka wayar ta share ƙwalla ta ce, wallahi da sai na yi kwana 60 na yi niyyar komawa Kanon, amma kuma sai na ji kamar ko zuwa ƙarshen satin nan ma zan iya komawa. Kawai dai in na je ba zan kwana ba, yanda muka je tare to haka za mu dawo, ai sun san inda nake. In ba haka ba in na zauna gidan Yaya Shafa ba zan samu yanda nake so ba. Shi ko Yaya Munzali ko zama gidan shi ma ba zan gwada ba. Ta kama hannunta ta ce, babu wata damuwa, tare za mu je mu dawo tare insha Allah. In muka dawo sai mu yi tunanin abin yi tun da kin ga har yanzu da igiyar auren Usman a kanki. Haka ne, duk za a yi ta ta ƙare insha Allahu. Ba na son wannan auren nashi tunda yanzu ya riga ya yi masoyiya, to ya bar ni ni ma na fuskanci abin da ya min saura na rayuwata. Baraka ta sake rungume ta, nan da nan kuma hawayen da take riƙewa ya ƙwace. Suka ɗago a tare sannan Baraka ta ga hawaye a fuskarta. Ta sa hannu tana share mata. Ta ce, don Allah ki daina kuka Bibi. Komai zai yi daidai insha Allah. Ko ɗaya ba ta son ta ga Rabi ta shiga damuwa. Wannan yanayin da suka shiga ya tuna mata farkon lokacin da aka kai su gidan su Rabi. Aka ce innarsu za ta koma Dukku ta yi aure a can. Su yayyenta da yake maza ne su biyu tuni suka sake, suke harkarsu, ita kuwa kullum sai ta yi kuka. Haka Rabin take saka ta a gaba tana kuka tana share mata hawaye. Ki daina kuka Baraka, ki ji daɗi. Ke yanzu innarki biyu da ummanmu da kuma inna, kin ga kin ma fi ni morewa. Cikin shashshekar kuka ta ce, ai yanzu inna ta daina son mu ni da su Yaya, da ta yi aure za ta haifi wasu yaran ta manta da mu. Rabi ta rufe mata baki da hannunta ta ce, wa ya gaya miki? Ai kullum tana son ku, ai ta ma fi son ku fa. Ƙanne fa za ta haifar muku kuma ta san baffanmu yana son ku kamar yadda baffanku yake son ku. Shi ya sa ma kika ga ta bar ku a nan. Haka dai ta dinga lallashinta har sai da ta gamsar da ita. Lallai inna tana son ta. Don wani lokaci tana jin da ba don wannan zaman da suka yi da Rabi ba, da yanzu ta taso ba ta da alaƙa da mahaifiyarta. Don a lokacin da gaske haushinta take ji. Tana ji a ranta ita kawai ta haƙura ba ta da uwa. Sannan kuma umman su Rabi ma ta zauna da su tsakani da Allah. Ba ta taɓa nuna mata bambanci tsakaninta da su ba. Auren Rabi aka fara yi sai da ta shekara 2 a ɗaki aka yi na Baraka. Amma a wannan lokacin Umma ba ta nuna mata wani bambanci ba. Sai ma shaƙuwa da suka ƙara yi. Idan ma Rabi ta je gidan duk abin da ta nema sai a ce ta tambayi Baraka. In ta yi mita sai Umma ta ce, ai yanzu Baraka ce kawai 'yata, ke matar Usmanu ce, yayarki kuma matar Aminu. Ita kuwa Baraka ta yi ta yi mata dariya tana cewa Umma ta yaye ki. Ko da ta samu admission kuma a kwalejin ilimi ta FCE haka baffan su Rabi ya tsaya mata da kanshi. Ya dinga raka ta har cikin makaranta registration kafin ta saba. Don haka take jin Rabi har cikin zuciyarta. Rabin ce ta katse mata tunani tana goge fuskarta tana faɗin, insha Allah komai zai yi daidai Baraka. Suka yi wa juna murmushi. Barakan ta sake kama hannunta ta ce, kin gani ma gobe zan je Kanon, akwai wata abokiyar aikinmu da mahaifiyarta ta rasu. Zan je mata gaisuwa. Sun je daga ofis lokacin ina Abuja to ba na son lokaci ya ja ban je ba. Idan na je da na yi gaisuwar zan je har gidan na dubo miki Auta.
Ta yi murmushi Baraka tana mata dariya tana faɗin, "Momi, momin autanta." Da safe kafin ta tafi Kanon sai da Momi ta yi mata list na sunan cakulet ɗin da Auta yake so, ta ce ta saya masa. Ta karɓa tana murmushi ta ce, in ce masa in ji ki? Ta harare ta tana faɗin, ki dai ba shi kawai, kin yi masa tsaraba. Next week insha Allah ni ma ɗin zan je sai su gan ni gaba ɗaya. Ta karɓa ta kama hanya. Sai da yamma liƙis ta shigo gidan daga Kano, don haka ba su samu zama da Rabi ba, har sai bayan sallar magariba. A ɗaki suke a zaune a kan kujera, ta rasa wanne labarin za ta fara ba ta. Yanda ta baro yaran a cikin damuwa har suka saka ta kuka, ko kuwa na albishir ɗin da ta jiyo mata a wajen Mubarak da yake shiri ya siya mata gida da gadonta. Kafin ta gama yanke shawara Rabin ta ce, "Ya kika baro min yaran naki?" Ba ta da zaɓi, dole ta fara ba ta amsar wannan tambayar ta ce, "Lafiya ƙalau suke duka. Na samu Khalifa, Salim da Auta. Madu yana kasuwa, shi kuma Ahmad waya muka yi da shi da ina hanya yana ofis." Ta bi ta da kallo alamar tana jiran ƙarin bayani, don haka ta ci gaba. "Kawai dai suna cikin damuwa, haka muka zauna muka yi ta kuka a falo ni da su, babu mai ba wa wani haƙuri. Auta kam ma har na taho yana kuka, na dai ba shi tsarabarki. Shi ne da ina hanya na kirawo Ahmad na ce in ya koma ya ƙara ba su haƙuri, na saka su kuka. Shi ma kuma kina jin muryar shi kin san yana cikin damuwa." Suka haɗa ido ta matse ƙwalla. "Tun da yau Monday, Allah ya kai mu Asabar sai mu je, don ba na son zuwa ni kaɗai. Ba lallai su bar ni na dawo ba, musamman Yaya Shafa. Cewa za ta yi sai dai na zauna a gidanta. Gara mu je da ke ki ƙwato ni." Suka yi dariya duka su biyun ta ce, "Allah ya kai mu, ai kuwa ƙafata ƙafarki, dama na daɗe ban yi wa Yaya Shafa tsiwa ba." Suka sake sa dariya. "Yanzu kuma zan ƙara miki wani albishir ɗin." Ta kalle ta da murmushi ta ce, "Ina sauraron ki, gara ki sanyaya min zuciya ko na samu na yi bacci." "Mubarak ya ce zai yi wa Yaya Munzali magana, a sayar da gidan Umma a ba shi kason shi da naki ya haɗa ya siya miki gida a Kano. Kuma Yaya Shafan ma ta ce a haɗa da nata." Idanuwanta suka ciko da hawaye, ta sa tafukan hannunta ta rufe bakinta, ta sauke hannuwan ta ce, "Allah, amma gaskiya Mubarak ya daɗe bai sa ni farin ciki kamar wannan ba. To kin ji dai, dan ya ce shi ya manta ma rabon da ya karɓi nashi kason a kuɗin hayar gidan. Hmm. Ni ma ai na manta rabon da ya bani nawan. Kin ga da 120,000 yake bani a shekara, da yake har kuɗin shagunan jikin gidan yake karɓa. Ya koma yana bani 50,000, daga baya kuma ma ya daina bani ko sisi. Don ni ɗin ma yanzu kam na manta rabon da ya bani." Ta kalle ta da mamaki ta ce, "To ke da sai kawai kika yi shiru?" "To me zan ce masa? Da yake ba na cikin wata damuwa, in na karɓa ma a durowa nake zubawa na yi ta zara da kaɗan-kaɗan har su ƙare. Don haka da ya daina bayarwa ma ban nema ba, don na kula ba ya so a yi maganar gidan." "To ai kuwa yanzu za a yi ta dole. Ko ba komai ku raba shi da cin haram kafin yaran shi su taso su ce gidan ma na babansu ne shi kaɗai." "Hakan ne kam. Kin ga ko ba komai ni ma na samu wajen zama na kaina, a daina yi min gorin gida. Yanzu sai na nemi saki da hujja tun da dama zulumin wajen da zan zauna yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa nake tsoron ma a yi maganar." "Ai kuwa ko ni zan tsaya lallai a ba ki kasonki. Yanzu kam ko su Baba ai sai su haɗa su saya miki gida a daina ba ki tsugul-tsugul." "Haka ne kam." Ba ta taɓa tambayar Yaya kuɗinta ba duk da ta san gidan yana nan ana karɓar kuɗin. Ta yi zaton ita kaɗai yake hanawa da yake ya ga ita mace ce. Ashe Mubarak ɗin ma ba ya ba shi. Lallai Yaya ko me ya aike shi wannan son zuciyar oho. Ko ya ɗauka su ba su da buƙata ne? Ga shi kuma shi ma kanshi tun kafin ma a fara karɓar kuɗin hayar za a saka shi a lissafin masu kuɗi, don babban ma'aikacin gwamnatin jiha ne, sannan kuma yana da gidan gona nashi na kanshi, wanda yake cike da dabbobi da kaji, masu nama da ƙwai, kullum cikin siyarwa ake. Da a ce ba ya samu ne sai su ce ko buƙata ce ta sa ba ya ba su, amma abin ya yi kama da son zuciya ƙwarai. Ta nisa ta ce, "Haka za a yi, ko ni ɗin ma yanzu ba zan sake yadda a cuce ni ba." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya. To shiri dai na gaba da alama Momi za ta dawo. Ga Momi ta dawo, ga kuma Sauda za a game. Ko ya za ta kasance oho, mu dai namu ido. Muna nan muna zubawa mu sha kallo. Allah dai ya sa mu dace, Allah sarki Abba namu.
Abba mai maganin maza kai. Allah ya sa mu dace. Wallahi har yanzu in na tuno wurin nan ni kaɗai dariya nake. Allah ya sa mu dace. To da Allah banda abin shi, ka tsufa ka tsufa, ina ruwanka da, ko da yake da yanzu ma abin da yake faruwa kenan ai a duniyar. Tsoho auren yarinya, alhali ita tana age ɗinta. Allah na tuba.